To, mu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ganin yadda yanzu abubuwa suke faruwa. Amurkan ta matsa, ta matsa, ta matsa, dole sai ta shigo Najeriya. Kuma an san menene idan Amurka ta ce za ta zo garinka, an san menene take haddasa wa garinka. Rikici ne dai, ba wani abu ba, ta ɗebi albarkacin ƙasa ta mamaye abubuwa, shi yasa ake ce mata ƙasar mamaya. To lallai wannan ƙasar a Amurka a wannan lokacin ta waiwayo Najeriya, inda ta takura tun daga abubuwan da take so, tana yin ikirarin akan cewa ana kashe Kiristoci, kuma bacin kowa ya san cewa ba Kiristoci kawai ake kashewa ba, har ma da Musulmai. Wayannan 'yan tada ƙayan bayan ba waɗanda suka bari, da Musulmai da Kirista. Amma duk da irin abubuwan da suke faruwa, ita Amurka dai ta tilasta sai sun zo. To a shi dai tika tiki tik, yanzu ga su nan a cikin Najeriya, sojoji sun sauka da an watsa su. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare mu daga sharrin azzalumai da kuma sharrin mugayen shugabanni. Kawai sai dai a ci gaba da addu'a, sa Allah a gaba, mu sa ita kanta Najeriya a gaba, saboda abubuwa su fi ƙarfin dai duk dai wani abun da suke so su yi. Allah kar ya ba su iko, in dai zai cutar da mu, Allah kar ya ba su iko. Amma dai gwamnatin Afirka ta turo sojojinta da jami'an tsaronta Najeriya na zama dindindin, yawwa, saboda wannan ne farkon zuwansu, ba wani lokacin da aka ƙayyade za su koma, a cewarsu da akan ana kashe Kiristoci a arewa. Wato mai sauraro, wani menene ra'ayinka, wace shawara kuma za ka ba wa gwamnatin Najeriya akan haka? Rubuta mana ra'ayinka, saboda kai ma mai yiwuwa ɗan Najeriya ne ko kuma ɗan wata ƙasa ne wanda kake kishin Najeriya. Rubuta a comment section. Kuma a yau yau ɗin nan muka sake samun labarin wato Amurka tana so ta ƙulla alaƙar cinikayya a tare da wato AES, wannan ƙungiyar nan wato wadda ta haɗa da Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, wanda Ibrahim Traore, Abdurrahman Tchiani da kuma Assimi Goita suke wakilta, kuma duk sojoji ne. Amma Amurka ta fito da sabuwar takarda yau da sanyin safiyar nan akan cewa sun rattaba hannu, sun tura wa wannan ƙungiyar AES akan za a haɗa alaƙar cinikayya. To mai sauraro, menene ra'ayinka duk akan waɗannan labarurrukan? Anya kuwa AES za su yi na'am da wannan abu, ko kuma dai ya kake gani? Duk dai rubuta mana a comment section, za mu zo mu karanta, za mu zo kuma za mu yi sharhi akan irin abubuwan da suke faruwa a Najeriya a cikin gida da kuma wajenta, da kuma Nijar da duk wasu ƙasashen Sahel, duk muna kawo labarai.